Allah ya kyauta. Abu na biyar, ƙarin bayani akan nafilfili ko wacce sallah, a nafilfili ko nafilfilin kowace sallar farilla. Eh, ana son mutum ya ringa yawan nafila saboda nafilfili suna da muhimmanci matuka a rayuwar mumuni. Domin ya tabbata cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a tashi bawa ranar alkiyama. Idan an tashi bawa ranar alkiyama, za a zo da shi a ga aikin shi na farilla akwai matsala. Can an samu rashin ruku'u da kyau, can an samu rashin sujuda da kyau, can an samu matsala wajen karatu da tajwidi ba daɗi, can an samu kaza, an fahimta ai. Can ya zo bi latti bai yi sallah ba, an gane ai. Irin wayannan matsalolin akwai su a cikin sallolinmu na farilla. To sai ya zama nafila farillansa ya samu naƙasus. To sai Allah ya ce to ku duba nafilfilinsa, sai ku ɗebo su, sai a ciccike irin wayannan matsalolin da su. To sai a ciccike sai ya tafi aljanna. Idan mutum baya, ya za a cike su? Ana son azahar mutum ya tashi ya raka aƙalla huɗu, biyu, aƙalla biyu. In mutum ya huɗu ba laifi. Bayan azahar ya tashi ya biyu, da la'asar ya biyu, kafin la'asar an kira sallah ya biyu, an fahimta. Sannan magariba, duk da wasu malamai sukan cewa makaruhi ne, amma in an kira sallar magariba da sauran lokaci mutum ya yi biyu nan ma. Sannan isha'i, uwa uba dai a rayuwar mutum, duk lalacewan ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari kake wasa da nafilfilu guda biyu, shine shafa'i da wuturi da kuma raka'atul fajri. Domin wasu malamai ma suna ganin shafa'i da wuturi na mafa wajibi ne. Sai dai raddin da malamai suka musu cewa za a ce wajibi ne bayan sallah biyar Allah ya farlanta mana. Idan an ce wajibi ne, nawa kenan? In ga ya wuce biyar kenan. To saboda haka ko da ba wajibi ba ne, sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi wanda ya kamata musulmi ya riƙa yi shafa'i da wuturi. Kuma ana son lokacin da zaki shafa'i da wuturi daidai lokacin da zaki kwanta, ba lokacin da ki zo kawai ki shafa'i da wuturi ki zo ki ƙara ki kafa tebur ki ta hira ba. Wannan ba daidai ba ne. Wai mutum wai sai ya shafa'i da wuturi a masallaci, an mai sallar ya fito ya yada zango teburin mai shayi. Galibi gauraye sun fi irin wannan matsala.
Amma malam, ba a nafila bayan sallar magariba?
Eh, ana yi. Bayan sallar magariba mutum zai iya yi. Malam Kabiru, ko baka gane ba ne? Da gauraye sun fi irin wannan matsala.
Gara dai ka dage.
Malam, kamar maganan da kai akan sallan farilla din da wa'anda kamar ruku'u bai mutum bai yi ruku'u da kyau ba, sujada dai da sauransu.
Eh.
To shi ma idan nafilan ya kasance hakan fa?
In nafila ya kasance haka?
Ya kasance kamar ruku'un ba yi da kyau ba, sujudan ma ba yi da kyau ba.
Eh.
Ragowan cikin ne kenan za a ƙara a wancan
Da dai shi zai da ta kakarawan dai shi dai Allah gafurur rahim ne dai. Amma dai mutum da ya ƙoƙari kai ya fama da jahilci, ya tayi da jahilci. A riƙa gyarawa kuma sai a zo kuma mutum kullum ya zama haka ne? To ya zama dai mutum ana in ana maganar ruku'u ba ana nufin wai totally haka rayuwa, a'a, wani lokacin ne ana samun wannan. Domin duk gyara sallanka akwai ran da in ka zo sai ga natsuwanka yana da bambanci da wani sallah da kai. Saboda yanayi da ka shigo cikin masallacin, wani zai shigo masallacin watakila ya zo da bai samu mai wanka ba. Wannan zafin da ke dama shi a jikinsa yana Allah Allah ya gama je wanka. Zai sha bambanci da sallan da ya yi a lokacin da ya wanka. An fahimta? To shi ake magana, ba wai rayuwar mutum ya zama totally shi kullum bai iya ruku'u ba, bai iya sujuda ba. Wani sahabi ya taba zuwa ya ga wani a irin wannan yanayi, yana sallah ruku'u ba ta cika, sujuda ba ta cika. Yace idan ka mutu a irin wannan yanayin, ka mutu akan tafarkin ba tafarkin Annabi Muhammad ba. Haka ya gaya masa. Wata rana Annabi yana zaune sai wani mutum ya shigo ya sallah. Da ya idar da sallah sai zo ya samu Annabi ya ce assalamu alaikum ya rasulullah. Sai Annabi ya ce masa wa alaikum assalam. Ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma kai sallah dan ba sallah kai ba. Haka Annabi ya gaya masa. Ya koma ya sake yi, ya sake zuwa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa assalamu alaikum. Annabi ya ce wa alaikum assalam. Koma kai sallah, har yanzu baka yi sallah ba. Har sai da ya sake koma ya sake karo na uku, yayi wannan dai irin waccan sallah. Ya sake dawo ya ma Annabi sallama. Annabi ya ce koma kai sallah, har yanzu baka yi sallah ba. Sai ya ce ya rasulullah, wallahi ni fa ban san wata sallah ba bayan wanda na yi. Sannan sai Annabi ya miƙe sai ya koya masa, ya ce kaga yadda ake, ce in kai haka, in kai haka, in kai haka. Annabi har akan mambari ya koyar da yadda ake sallah. Amma musulmi a ce yau kullum shi matsala. Eh, kuma wallahi duk mutumin da ya je lahira da matsalan sallah ko in dai ta lalace, to wallahi sauran ma sun lalace abubuwan ma, dan zumuncin shi da ayyukan alherin shi ba zai amfana ba in babu sallah. An fahimta?
An fahimci wayannan nafilfilin? Sai me? To shi wannan nafilfilin raka'atul fajr nace a kiyaye shi ko? Sai me? Sai shafa'i da wuturi. Sauran kuma ke ƙoƙari dai kiyamun nahari, in dai kiyamun laili ya gagara dai ke na tana hari. Eh? Sai salatu duha, shi ma yana daga cikin salloli masu muhimmanci, ita ce sallar walha. An gane? Irin salatu tasbih, salatu tasbih shi ma yana da muhimmanci mutane su dan riƙa yin sa. To amma duk a salloli ba wanda ya kai qiyamul laili lada, babu ita, ai ita ce ƙarshe ma. Duk a salloli babu sallan da ta kai qiyamul laili, ita kuma bacci yana hanawa. An gane? Domin na farko sallan dare kan yaye damuwa, yakan yaye talauci, yakan kare ka daga sharrin makiya. Sallan dare yana kama hasken fuska, haske mutum zai riƙa fuskan shi za ta riƙe kyalkyali ta imani, tana ƙara natsuwa a rayuwa. Kai yana rage abubuwa mai yawan gaske. Wani malami ya taɓa kawowa, barin ga ko yana cikin nan inda ya kawo bayani akan sallan dare, in akwai to kun ci bonus. In kuma babu shikenan, amma na aje shi a wayata a inda to gashi nan kuma an yi sa'a gashi. Ibn al-Qayyim ya kawo cikin bayaninsa ya ce qiyamul layli mujbilatul lirrizqi, yakan kawo arziki, yakan yaye talauci. Sannan na biyu mubiyaddatul lil wajhi, takan sa mutum fuskan shi ta riƙa haske duk wanda ya gan shi. An gane ai, ko baki ne shi zaki ga bakin na dan kirkali dai tana kyau. An gane? In kuma baki ne wanda baya sallah to.